أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka alƙawarta cewa insha Allah a wannan lokaci za mu fara kawo muku jerin giyar wato shirye-shirye wanda suke, kamar yadda muka sanar, sun ƙunshi daura da za a gabatar a waɗannan kwanaki insha Allah. Kuma kamar yadda muka sanar a baya, za mu karanta littafi mai suna Bidayatul Mutafaqqih na babban malami Wahid Abdulsalam Bali, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan malami shahararre ne, ya shahara da aƙidarsa da kuma takawa da tsoron Allah da iliminsa a garin Misra, yana nan da ransa har yanzu. Kamar yadda ake gani, mutum zai iya buɗo wannan littafi ga wanda ya mallake shi a cikin wannan daura tamu, kuma mutum zai iya buɗo shafi na 31 a inda ya bismillah, ya ce bismillahir rahmanir rahim, ma'ana da sunan Allah mai rahma mai kuma jin kai. Muqaddima, ya ce gabatarwa. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhi nastafa. Alhamdulillahi wa kafa, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah, kuma Allah ya isar mana akan duk abin da yake faruwa ko kuma zai faru a nan gaba. Wa salamun ala ibadihi alladhi nastafa, kuma aminci ya tabbata akan bayinsa waɗanda ya fifita. Wa ba'du, ya ce bayan haka, fa hadha mukhtasaru fil fiqh yadbitu shawarida. Yace fa hadha mukhtasarun fil fiqh, ya ce wannan littafi wani takaitaccen karatu ne a cikin babin fiqh, ma'ana fahimtar addini ta hanyar wato hukunce-hukunce da suka zo a cikin Qur'ani da hadisi da kuma maganganun malamai. Yace yadbitu shawaridahu, ma'ana zai tattaro ko zai tsara abin da suke a wato a barbaje, ma'ana abin da yake daban-daban, wannan malami zai taro shi ya dunkule mana shi a waje ɗaya. Wa yajma'u qawa'idahu, kuma zai tattara wato ƙa'idoji na shi ilimin fiqh. Yace iqtasartu fihi ala ma sahha daliluhu, ya ce na taƙaici ne kadai akan abin da dalilinsa ya inganta, ma'ana duk abin da dalili bai inganta ba zai kawo shi ba a cikin wannan littafi. Wa rajjaha madlulahu, kuma dalilin sai zama shine mafi rinjaye, ma'ana ko da abin ya inganta, to idan akwai maganganu mabambanta juna a ciki, zai zaɓi abin da yake wato ya fi rinjaye a cikin waɗannan maganganu. Ya ce warattabtuhu ala abwabi manari sabil, ya ce kuma na jera su ne akan tsarin wannan littafi mai suna Manari Sabil. Akwai babban littafi na fiqh wanda ake ce masa Manari Sabil. Ya ce to zai tsara su ne akan irin tsarin wancan littafi, li yakuna tamhidan lahu, domin ya zama shimfiɗa ne gare shi, wa madkhalan ilaihi, ya zama kuma shine mashiga zuwa gare shi. Yace wa asmaituhu, na sa masa suna Bidayatul Mutafaqqih, wato farin shiga na mai neman koyon fiqh. Wa as'alullaha an yuslaha a niyyatina wa yulhimna rushdana. Yace muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gyara mana niyoyinmu kuma ya wato yi mana ilhama da shiriya, ma'ana Allah ya kimsa mana shiriya. Wannan shi ne takaitacciyar gabatar da yayi. Gashi nan ya rubuta sunansa Alfaqir ila afu rabbih, mai neman afuwar ubangijinsa, Wahid bin Abdussalam bin Bali, sunan malamin kenan wanda ya wannan littafi. Ya rubuta shi ne a shekara ta 1420 bayan hijira. Wannan malami yana nan da ransa kamar yadda muka faɗa a ƙasar Misra, kuma yana nan yana karantarwa. A kwanakin baya ɗaliban shi sun gabatar da irin wannan daura, kuma alhamdulillah mun yi musharaka a ciki, kamar yadda za a iya gani a jikin wato wannan certificate da suka bamu na musharaka da muka yi a wannan daura. Makamancin irin wannan ce aka yi ta online, sannan kuma mun gama alhamdulillah da daraja ta mumtaz, wato excellent. Wannan shine wato gabatarwar da malam yayi a cikin wannan ma'ana littafi. Wannan kenan. Abu na gaba sai ce al-fiqhu. Fiqhu Kamar yadda muka faɗa a baya, fiqhu shine sanin hukunce-hukuncen shari'a ta hanyar ijtihadi da malamai suke yi. Ijtihadi shine su kalli ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan su fitar da wato hukunce-hukunce daga ciki. Yace fihi 36 kitaban. Yace a cikinsa akwai kitab kitab, ma'ana littattafai da ya tattara al'amura a ciki guda 36. Idan an yi tambaya an ce littattafai nawa ya tattaro a cikin wannan littafi, ma'ana babi babi nawa ne, sai mutum ya ce akwai babi 36. Ga su nan za mu jero su daga baya, kuma za mu ji menene a cikinsu. Na ɗaya, kitabu taharati. Na biyu, kitabu salati. Na uku, kitabul jana'iz. Na huɗu, kitabu zaka. Na biyar, kitabu siyam. Na shida, kitabul i'tikaf. Na bakwai, kitabul Hajj. Na takwas, kitabul jihad. Sai na tara, kitabul bay'. Sai na 10, kitabul hajr. Sai na 11, kitabul sharika. Sai na 12, kitabul ariya. Sai na 13, wato kitabul ghadbi ko ghasbi. Na 14 akwai kitabul alwaqfi. Na 15, kitabul wasaya. Na 16, kitabul fara'id. Na 17, kitabul itq. Na 18, kitabul nikah. Na wato 19, kitabul sadaq. Na 20, kitabul khul. Na 21, kitabul sadaq. Na 22, na 21, kitabul talaq. Na 22, kitabul ila. Na 23, kitabul zihar. Na 24, kitabul li'an. Na wato 25 kuma shine kitabul idda. Na 27 ko 26 shine kitabul rada'. Na 27, kitabul nafaqat. Na 28, kitabul jinayat. Na 29 kitabul diyat. Na 30, kitabul hudud. Na 31, kitabul at'ima. Na 32, kitabul sayd wa dhaba'ih. Na 33, kitabul iman. Na 34, kitabul qada'i. Na 30 wato da biyar, kitabul shahadat. Na ƙarshe 36 shine kitabul iqrar. Wannan su ne abin da za mu ji a cikin wannan littafi insha Allah ta'ala. Awwalan, ya ce na farko, kitabu taharati, littafin da zai magana akan tsarki. Yace wa fihi 11 baban, a cikinsa akwai babubbuka guda 11. Babi na farko za mu ji babul miyahi. Babi na biyu, babul aniyati. Babi na uku shine babu qada'il hajati. Babi na huɗu, babu siwak. Na biyar, babul wudu. Na shida, babul masi al khuffain. Na bakwai, babu nawaqidul wudu. Na takwas, babul ghusl. Na tara, babu tayammum. Na 10, babu izalatin najasati. Na 11, babul haidi. Wannan su ne abin da za mu ji insha Allah. To a ƙarƙashin kowanne babi kuma yana kawo su a matsayin wato dabit dabit, kowanne matashiyar magana. Dabit shine kamar ƙa'ida ko wani abu da zai dunkule mana gaba ɗaya karatun da za mu ji a ciki insha Allah. Yace babul miyahi, ma'ana babun da zai magana akan ruwa. Almiyah shine ruwa. Aqsamul miyahi thalathatu. Ya ce wa fihi dabitun wahid, akwai dabiti guda ɗaya, ma'ana matashiyar magana guda ɗaya ce ƙarƙashin sa, shine aqsamul miyahi thalathatu, wato rabe-raben ruwa. Mun san cewa ana yin tsarki ne da ruwa, to shi wannan ruwan kala nawa ne? To shine ya kawo mana na farko, shine ce akwai na farko shine tahurun. Tahurun shine wanda ake cewa mai tsarki kuma mai tsarkakewa, ma'ana shi ruwan a karan kansa mai tsarki ne, kuma za a iya amfani da shi wajen tsarkake a mutum akan ibada idan zai yi. Yace wa huwa al-baqi ala khilqatihi, shine ruwan da yake a tabbace akan wato halittarsa, ma'ana shine ruwa tsantsa, yadda yake a haka yake, ma'ana ba wani abu da ya canja shi. Sai na biyu ya ce shine tahirun, ma'ana ruwan da yake mai tsarki kawai. Shine ya ce wa huwa alladhi khalaqahu tahirun fa akhrajahu an itlaqihi, shine wato wani abu mai tsarki ya cakudu da shi sai ya fitar da shi akan ruwansa tsantsa. Sai abu na uku Wato shine ruwan da yake najis. Wa huwa alladhi khalatathu najasatun fataghayyarat ahada awsafihi, shine wanda wato najasa ta haɗu da shi, ta cakuɗa da shi, ta canja ɗaya daga cikin siffofinsa, tun daga kan ɗanɗanansa ko shaƙensa ko kuma wato launinsa. A nan za mu tsaya insha Allah saboda yanayin lokaci. A darasi na gaba insha Allah za mu ɗora, za mu ji ƙarin bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.